Tun da ka tafi nake maka addu'a ba dare ba rana, Allah ya dawo da kai lafiya. Da shi kenan. Suna jiran ka dawo. Suna ɗauki za su ga mahaifinsu. Me yasa za ka yi wani haka? Wannan ɗan uwanka ne. Shekara ta tafi ba haɗu da shi ba tun da ka tafi. Shi ne jinmu. Shi ne shanmu. Shi ne lafiyarmu, shi ne ɗawainiyar mu ta komai. Me muka maka?
Kin gama? Munafukan banza munafukan. Munafukan banza munafukan wofi. Masu amana, mazinata fasikan banza fasikan wofi.
Suna.
To kai da shi din. Mazinata. Kai ashe bakin kunama ne, ban sani ba.
Allah sai ne. Allah ka bani tsoro.
Kin ji ɗibo ruwa kenan.
Wallahi na je ɗebo ruwa, yanzu ma haka iya jira na take a gida.
Ai tuntuni ina nan ina jiran dawon ku, na wucewan ku ai.
To.
Maimunatu. Batun maganar da muka yi da ke, na yi miki tai kuma har yanzu ban ji komai ba. Har yanzu. Ya kika yi shiru?
Ba komai. Markan ta san komai, za ta baka labari.
To ke ba za ki gaya min da kanki ba?
A'a, ya take ciki?
Alamu ya nuna an yi nasara kenan.
Maimuna ta bani labarin komi. Ta ce kana son ta. To amma abin ya ɗaure mata kai domin ta ce baka san Modibo yana neman ta ba? Kuma har magana yayi nisa, har magana aure ya shiga tsakaninsu.
Muddin ne dan uwana? Ba komai, ni na haƙura.
Anya, kana ganin zaka iya haƙuri kuwa?
Marka, ina son Maimunatu sosai. Ban jin zan iya rabuwa da ita. Amma Modibo, duk abin da Modibo ke so, wallahi zan iya bashi, zan iya sadaukamar da abin ko menene shi. Idan da ana iya ɗaukar rai a ba ɗan uwa, to ni zan iya cire raina in bashi. Na haƙura kenan da ita, daga yau ta zama sirkata.
To za ta ji, Allah ya bada ladan zumunci.
Amin amin.
Sai an jima.
Ina jin ka Allah sai ne, menene ke tafe da kai?
Baba, dama izini na zo nema a wajen ka. Ina so a mun izini na tafi kudu. Ina so in je in nemi sana'a can.
Kudu? Kana nufin ba shikenan ka ma bar musuluncin kenan?
Ba haka bane baba. A can kudun ma akwai musulmai da yawa. Kawai sana'a nake so in je nema a wajen. Saboda na ga bai dace a ce da ni da Modibo muna tattare a guri guda kuma babu ƙwaƙƙwaran aikin yi ba baba. Shi nake so a mun izini. Kuma baba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yayi hijira baba.
Haka. To, Allah sai ni na yadda da tarbiyyar da na baka, kuma na yi imani in Allah ya yarda babu abin da zai sa ka saki hanya. Amma ka shawara da ɗan uwan naka?
Eh, na gaya mishi baba, amma bai nuna ya amince ba saboda baya son rabuwa da ni.
To amma a rayuwa wani lokaci ba lallai ne sai mutuwa ta raba ku da mutum ba.
Haka ne.
Wani lokaci rayuwa kan raba ka da mutum kuma a zo a sake haɗuwa. Zan je zan dawo in Allah ya yarda.
Dole. Allah sai ni Allah ya maka albarka. Abin da aka ce nema Allah Ubangiji ya sa a dace. A ce a sa'a dawo a sa'a. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Ashe sadaukarwar da kai ta ƙarya ce? To wallahi tallahi. Dan da a ce yana garin nan kika haifi yaran nan, to da zan ce ba yara na ba ne, ƴaƴan shi ne.
Ka san me kake faɗi wa Modibo? Waye mu wannan sharafin dubu? Ban taɓa irin wannan abin da ka faɗi ba yanzu da bakinka.
Duk abin da kuke aikata na ji labari. To idan ba ku sani ba, ina so ku sani. A cikin wannan garin kowa ya san abin da kuke aikatawa.
Waye ya faɗi wannan magana? Wanda zai ba da shaida ta gane mutum na farko ban.
Ashe dama ba sona kike ba. Ashe ke munafuka ce. To bari in gaya miki. An shirya za a yanke.
Nakasa ba ta waya ba ne, taimakawa wanda yake nema a sadda yake buƙata ba aibu ba ne.
Ya baki ƙwayoyi, kika yi amfani da su wajen hallaka abin da yake cikinki.
Yanzu fa abin da ake ciki shine mutanen nan suna ƙoƙari ne su kai yaron nan kara gaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam.
Cin zarafin mata ba abun burgewa ba ne.
Wannan yarinyar da kike kallanta mabuƙaciya ce, tana buƙatar a taimake ta.
Allah gafarce ni.
Ka sani duk matakin da gwamnati suka ɗauka a kanka babu abin da zan iya yi sai an ɗaure ka.
Muguwa, muguwar uwa.
Wannan shine adalci.
Ƙwatar 'yanci. Sabon labari mai ɗauke da sabon salo, ba da sadaka ga nakasashe ba illa ba ne, shi ko yawon baran mabarata ina matsayinsa.
Ɗaya daga cikin mu aka mai faɗe.
Ƙwatar 'yanci. Allah shi san mafarkin kurma, makaho waye gatanka.
Akwai wani wadda yake da magana face kai mahaifinta?
Ƙwarai akwai. Su ne waɗanda suka jajirce wajen ganin sun ƙwato wa talaka 'yancinsa kuma ba da son zuciya ba.
Ƙwatar 'yanci.
Da girman ikon Allah, insha Allah sai mun kawo ƙarshen fyaɗe a ƙasar nan.
To wallahi ubansa ma bai isa ba balle shi.
Shari'an da Hashim zai fuskanta ranar 24 ga wannan watan an kawo shi kotunki.
Me kuma ya faru?
Likita, akwai matsala.
Wallahi babu abin da na fi so a duniya da ya wuce ɗana. To kai kenan Hashim.
Ƙwatar 'yanci.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shine abin da ya faru da Lubabatu Garba.
Amma Luba, me ya kai ki ɗakin shi?
Ina ja miki kunni mai shari'a, jan kunnin ki nake.
Ni mai shari'a Zainab Nazir ba ni da kokonton cewa kai Hashim Nazir ka aikata wa'annan laifuffuka da ake zargin ka da shi.
Uwa ta ɗaura ɗanta. Sharhi bayan sharhi, tuntuɓa bayan tuntuɓa, cin zali da rashin adalci, bin doka da oda, tabbatar da gaskiya don kawar da zalunci.
Ita Ladiya zan kashe ta. Shi ma Garban in kashe shi. Waye saura wanda zai je ya bada wannan shaida?
Ƙwatar 'yanci. Shiryawa Muhammad Ali, ɗaukar nauyi Hamza A. Alkasim, ba da umarni Hassan Musa.
Wannan shiri zai riƙa zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna MD Entertainment Hausa TV.
Ke muku haddi da ke da shi.
Mene za a yanke ma haddi Modibbo?
Da kina da tunani, da kin tana da wannan hawayen naki har zuwa ranar da za a jefe ki. Haba Modibbo, ni Alasani dan uwanka na jini, ta ya za in ci amanar ka Modibbo? Daga yau na so ka sani, ba ni ba kai, ni ba dan uwanka ba ne, ni ba dan uwanka ba ne. Kuma ina da na sanin fitowa da muka yi daga ciki ɗaya ni da kai.
Ka tausaya wa mene yi? Mene yi?
Allah sai ne. Dan uwanka ya zo ya gaya mu duk abin da ake ci. Allah sai ne. Ina kai ina matar dan uwanka. Ina kai ina matar dan uwanka saboda Allah. Haba. Wannan abin kyama da ka mana, abin kunya. Har ma ina da na sanin dama baka fita daga cikina ba. Da baka cikin tsatsona.
Baba, ban aikata abin da ake zargina da shi ba.
Haba.
Baba, sanin kanka ne cewa ka yi min tarbiyya. Ba yadda za in aikata zina, zinan ma da matar ɗan uwana. Allah ne kaɗai zai iya fitar da ni a cikin wannan.
Dan uwan naka kenan kana tsammani yana maka ƙarya ko sharri zai maka? Ko kuma jama'ar garin ƙarya suke maka? Kai ɗaya ka zama kai ne mai gaskiya kan waɗannan mutane? Idan har shaidu suka zo suka tabbatar da wannan al'amari, shikenan sai a yi hukunci kawai. Tashi ka ban guri.
Amma baba ya
Tafi tafi tafi, ba na son ganin ka, ba na son ganka ido na. Tafi.
Kafin shari'ar nan ta fara cewa komai, za ta nusantar da kai kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kafin ka amsa za ka yi shaida. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa ku zamanto masu yin shaida da adalci ga mutane, sannan ku zama shaida ne ku ga Allah. Saboda haka ka dubi girman Allah, ka sani kan cewa Allah ya fi mahaifinka, ya fi mahaifiyarka, ya fi ka kai kanka, ya fi kowa naka da ka sani. Kar ka dubi mai kuɗi, kar ka dubi talaka, kar ka dubi kusanci. A ƙarshen ayar da Allah yake faɗa, idan mai arziki ne babu yadda zai da kai, in talaka ne babu yadda zai da kai, amma sarkin da ya halicce ka shine yake da inda zai da kai. To sannan ka ce ka yadda za ka yi shaida akan cewa Maimunatu da Alasai sun aikata zina. Ya sunanka?
Dalhatu.
Malam Dalhatu, za ka faɗi dukkanin abin da za ka ce ni Dalhatu na rantse da girman Allah.
Ni Dalhatu.
Malam Dalhatu ya tsaya. Ka ce ni Dalhatu
Ni Dalhatu.
Na rantse da girman Allah.
Na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Allahu akbar. To Malam Dalhatu, me ya kai ka wurin da kaga ana aikata wannan aiki? Kuma a wani irin hali ka gansu?
Na samu labarin Alasaini ya zo gari. Shine na je gida wajen shi gaisa kamar yadda na saba. Na yi sallama har sau uku ba wanda ya amsa. Sai na ji wani sauti yana tashi wanda ban gamsu da shi ba. Sai na buɗe ƙofa na leƙa, ba su ganni ba. Sai na shiga na gansu suna zina, turmi da taɓarya. Na yi salati a zuciyata. Sai na fita waje na je na kirawo mutane guda uku domin su zo su shaida.
Malam Dalhatu, Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, sahabin Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi ce, ya Rasulullahi, a yaya zan tsinci kaina a yayin da na zo na samu wani tare da matata? Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya ce masa, sai ka tafi ka je ka nemo mutum uku. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya ce, ya Rasulullahi, kafin in je in nemo mutum uku, ai ma yayi abin da zai ya gama. Amma Malam Dalhatu, ka ce ka je ka samo mutum uku.
Ai sauri na yi na je na kirawo su kafin su gama. Ko minti 2 ban yi ba.
To shikenan, wannan shaidun suna nan kuma ya sunansu?
Akwai Tanko da Ɗanladi da kuma Dauda.
An wanka shigo da guda ɗaya. Allah shi kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Malam,
Allah ya gafarta.
Ya sunanka?
Allah gafarta malam, sunana Tanko.
Wato ka shaida akan cewa Maimunatu ta yi zina da Alasaini. Ko?
Eh, na shaida.
Shikenan. Yanzu za ka faɗi dukkanin abin da na faɗi. Za ka ce ni Tanko na rantse da girman Allah.
Ni Tanko na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu ra'ayil aini da Alasaini suna zina.
Allah akbar. An wanka shigo da. Allah, ya sunanka?
Sunana Ɗanladi.
Allah da ka shaida kenan akan cewa Maimunatu ta aikata zina da Alasaini. Ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu za ka faɗi dukkanin abin da na faɗi.
Na'am.
Za ka ce ni Ɗanladi.
Ni Ɗanladi.
Na rantse da girman Allah.
Na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Allahu akbar. Shigo da dai. Ya sunanka?
Ha, Allah shi gafarta malam, suna na Dauda.
Malam Dauda, ka shaida akan cewa Maimunatu ta aikata zina da Alasaini. Ko?
Allah gafarta malam, ni shaida ne.
To yanzu za ka faɗi dukkanin abin da na faɗa. Ka ce ni Dauda na rantse da girman Allah.
Ni Dauda na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini turmi da taɓarya suna aikata zina.
Allahu akbar.
Abba. Akarama kallah, shaidu huɗu sun cika daidai yadda addinin musulunci ya tsara.
Kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta tanada, shaidun da suka shaida cewa Maimunatu ta yi zina da Alasaini sun tabbata.
Bai da rana.
Kuma wannan shari'a hukuncin jifa ga matar da take da miji ko namijin da yake da mace, ko ya taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure. Malaman fiƙihu suka tabbatar mana da cewa ko da kwana ɗaya aka yi a auren, ko da tarewa aka yi a dare ɗaya, kai ko da kan alƙalaminsa ne ya shiga jikin matar so ɗaya, to ya tabbatar masa da za a yi masa hukunci na rajamu in har ya aikata zina. Ya tabbatarwa da matar da aka aikata haka da ita hukunci na rajamu in ta aikata zina. Sannan akwai hadisi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake fassara mana wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan budurwar da bata taɓa yin aure ba, saurayin da bai taɓa aure ba ya aikata zina, za a yi musu bulala 100, sannan kuma za a kai su gidan waƙafi tsawon shekara guda a baƙuntar da su a garin da ba su taɓa sani. Alasaini, ka taɓa yin aure? Malama Maimunatu, kina da aure?
Yi magana. Za ki magana ba?
Ina da shi.
Maimunatu ce baiwar Allah.
Wannan shari'a, saboda wannan shari'a ta dogara da wa'annan hujjoji guda uku ta zartawa Alasaini da Maimunatu wannan hukunci. Alasaini, ka shigo nan ka tuɓe rigarka a zartar maka da hukuncin Ubangiji.
Bai da rana.
Kai ku kama ku shigo da shi.
Wanne ba ya canja suna. Hayaƙi yayi kama da gwana, ita mutuwa ba ta canja rana. Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana. Wanne ya canja suna.
80, 81.
Ta ɓaci rana, ai mutuwar kasko ba.
Wallahi ta bai ba ni ba. Ba ni ba. Gari. Allah Akbar. Allahu Akbar.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce. Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana, a yi mutuwar kasko babu tuba.
Maimunatu, irin tarbiyyar da na baki kenan. Da mahaifinki yana raye, da ya kwana yau yana bakin ciki, ba abin da zai iya illa kuka.
Ke ma kin yarda kenan, Umma. Ke ma kin yarda da abin da aka ce na yi kenan.
Kina son ki gaya min ki ce ba ke kika aikata wannan laifin ba?
Me yasa za a aikata wannan ɓarnar, Umma? Me yasa za a aikata? Ina da miji. Ina son mijina, ina so na. Ba. Bai rage da komai ba. Ina da yara har guda biyu. Me yasa za a aikata wannan ɓarnar? Me yasa mutane tunanin su ya gushe? Me yasa tunanin su ya ɓace? Me yasa ƙwaƙwalwarsu ta doɗe? Me yasa ba za mu adalci ba? Na yi kama da wacce za ta aikata wannan mummunan ɗabi'a, Umma.
Amma an gabatar da hujjoji wanda ya tabbata cewa ke kika yi wannan laifin.
Umma, ki dogara da Allah. Ni ba da shi na dogara. Na san ya san abin da za a aikata. Ya san kuma wanda ba za a aikata ba. Kuma ina kallon kowa. Kuma akwai ranar sakamako. Akwai ran da gaskiya za ta yi halinta.
Idan dai da gaske ne ba ke kika aikata wannan laifin ba, to waye muke sharri, Maimunatu?
Wani ne, Umma. Umma, ba na son zargi kowa. Saboda zargi haramun ne. Amma Allah zai bayyana shi.
Maimunatu, yanzu haka za mu zuba miki ido a kashe ki akan laifin da ba ke kika aikata ba?
Umma, idan wannan ita ce ƙaddarata, kuma haka Allah yake so, waye zai iya canzawa?
Ya Allah, za mu gare ka bayyana gaskiya.
Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Lokacin ku yayi.
Gatan kowa sai Allah, Maimunatu ke. Ce ta gari Maimunatu ke.
Tsantsar kaifi ba ta wuce ta fitar ajali. Komai yayi farko zai ga ƙarshe fitar sanadi ba. Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba.
Wallahi Dauda.
Ba ka gaya musu faɗa da aljani ai ba daɗi ai.
Dauda, Dauda. Wallahi Dauda, kowa ya wuce kai ya kai shedan.
Ka manta taken nawa ne? Ni ne fa ƙaramin su.
Kai ne babban su.
Ni ne babban su. Ni kuma ke jangwalo abin da zai dame su.
Wannan ba ƙarya, wallahi ka kai shedan. To Dauda, me zai hana mu koma gidan mu ka kwana?
Dan wallahi ka ga nan bacci ne cikin gidan nan sosai. Gaban da kawai dai yi nan kai kai can.
Za fa ka iya gaba.
Barin yi nan kawai kai kai nan dan ma haɗe gobe da sabon Allah.
Tattabara uwar alƙawari. Ya.
Soyayya ta Gyaɗa da daɗi dai an soya ta da gishiri.
Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah.
Wannan yarinyar bata san dare yayi ba ne ne. Sa'adatu. Sa'adatu, ke fa nake jira. Kai.
Ba sai Allah mai mana take.
Na san ba za su rasa kunya, ba za su rasa kunya ba daga gare ki. Inna ba ta miki a baya, ki yafe min. Maimunatu, na yafe miki. Ina idan akwai laifin da na miki, Maimunatu, ki yafe mini ma. Ina za a yi. A nemi yafiya a wajen uwarta. Amina. Zan tafi.
Kanka, buɗe ido.
Mama, ina za ki je?
Zan je unguwa. Amma zan daɗe kafin na dawo.
Amma mama, an ce kashe ki za a yi.
Mama na ba kashi na zai zan da.
Mama, ai ba a mutuwa a da.
Mama na, ki haƙuri. Ba mutuwa zan ba.
Mama, ki gaya mana gaskiya. Mama, mama, ba ma so ki mutu, kar ki mutu.
Zan dawo. Abubakar, ku je gida ku jira ni.
Za ki dawo.
Zan dawo.
Muje, muje, muje. Muje mana. Muje, muje, muje. Tashi, mu tafi, tashi, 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 tashi mana. Tashi, tashi, tashi. Muje, muje, muje. Muje, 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 muje. Muje, muje, muje. Muje, muje, muje.
Kin me kace?
Baba, gashi kai ma na kuka ba.
Duk tsantsar kaifi ba ta wuce wa fitar ajali ba.
Me yasa kike kuka?
Ba na ga kuma kuna kuka ba. Baba, ni a dawo mun da mama na.
Mamanki kike so a dawo miki da ita? Haji sa a dawo miki da mamanki, kin ji?
Baba, ƙarshen mama ta dawo. Ka daina kuka. Yau a daina kuka.
Ya ku al'ummar wannan gari namu, wannan yau ita ce rana da za mu aiwatar da wannan haddi akan wannan baiwa Allah da ta biye wa san zuciyarta, ta amsa kururuwar shaiɗan da tafka wannan mummunan ɓarna. Hakika wannan haddi ba san zuciyarmu ba ce, a'a, Allah ne ya ce mu yi a kanki, da ta yau za mu aiwatar da haƙƙin Allah a kanta. Ya ke wannan baiwa Allah mai mana. Hakika ina tausayin ki. Ina tausayin wannan hali da kika shiga ciki. To amma kuma in har ina ƙaunarki, tilas ne in aiwatar da haƙƙin Allah a kanki. Ina ƴan uwan Maimuna, ina ƴan uwan Maimuna, ina masu ƙaunar Maimuna, ina masu ƙaunar Maimuna a zahiri, ina ƴan uwan Maimuna makusanta, ina maƙwabtan Maimuna. Lokaci ya yi da za ku nuna mata irin ƙaunar da kuke mata har ga Allah. Kuna ƙaunar Maimuna, to yanzu lokaci ya yi da za ku ɗauko duwatsu, ku riƙe wa Maimuna ruwan duwatsu har sai ta koma ga mahaliccinta.
Wannan ita kace kada ƙaunar da kuna. Ita ce kadai Maimuna.
Saboda Allah, tun jiya a wajen nan muka kwana. Wannan wani irin rashin gaskiya ne. Rashin gaskiya bai ba.
Ai wallahi tallahi ni babu abin da zan ce sai dai kawai in ce Allah ya isa.
Gafara da Allah. Wawa.
Kuma kai kiwa Allah isa. Kinan babban wawa ka mutane sai wani ba kwanan kuka kake mana ba zan ba Allah ya isa da ta tsala. Duk tsala shi ya sa ma cikin wannan tana da bala'i da muke ciki.
Salaha, ka cuce mu. Allah ya isa tsakanin mu da kai Salaha.
Na isa kai ma shashashen banza shashashen wofi. Ni na ja mana ko san abin duniyar mu ya ja mana.
To haka ne. Da kuɗi da wasu. Gaskiya musu filin ni sami dama ni zan faɗi gaskiya kan wannan abu, ni na gaji da wannan masifa. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 La ya samu dama zan faɗi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ina jira lokaci ya cika ana jefe ta ina jefe kwanan ɗaya bayan ɗaya.
Duk sai kun mutu. San da gaskiya. Gaskiya ni abin da ya fara damuna. Wallahi na ga abin kamar wasa ga shi ina ƙoƙarin ya zama gaske. Da kuma ya tsinci kanmu. Zuba. Mutu ya mutu na abada. Ina yana dama. Sabi bi wallahi.
Munafukan banza munafukan wofi.
Allah ta laza mu ta gaskiya. Daga cikin
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ku dakata! Ya ku al'ummar wannan gari, kuna dab da faɗawa cikin fushin Ubangiji. Wannan bayan Allah da kuke jifa ba abin da ta aikata. Ashe kun manta cewa Allah shi ya faɗa ya hana zalunci a kan kansa, sannan kuma ya sanya shi tsakaninmu abin haramtawa? To wannan bayar Allah ba ta yi laifin komai ba, ni ma ban yi laifin komai ba. Ka dakatar da su daga jifanta, ni kuma sai in gabatar maka da hujjojina.
Kai, masu kifa na ku dakata. A dakata da kifa na haka. Kai, ku dakata na ce. Malam Namadi. Ina Malam Namadi?
Ni ma ban gan shi ba, amma mutum kuma mai ɓatar laya.
A yana ganin suna zuwa daga can gurin tsaye gunan ya ce.
Waɗannan mutane ban san su ba. Malam ne ya haɗa mu da Malam Ɗantala. Malam Ɗantala ya kai mu wajen Malam Namadi.
Magana ta zama kaji tunda kai ka gansa ra'ayar ayin ka kama su kai da kafiya, to tabbas zance ya zo Za a yanke masa haddi ne domin ba za mu ba su ba. Daga ita dole ne a jefe ta, kuma shi kuma dole ne a yi masa kula. Kana jin wannan zance?
Karmakalla, ni fa ban ce na kama su turmi da taɓarya ba. Na dai gansu suna fitowa daga ɗaki. Tunda shi ba muharraminta ba ne, yanayin da na gansu shi ya sa na zo na sanar maka.
To muharramin ta ne? Ba dai sun fito daga ɗaki ne? Me suka yi? Yo kawai mata? Ka san dai bai san bihin ba, me zai kira mata? Saboda haka kai ne babban shaida ta farko, kuma ka faɗi ka ba da shaida cewa ka gansu turmi da taɓarya. Da ka kama su shi ne ka je ka kirawo sauran mutane uku ɗaya bayan ɗaya sai da aka haɗa sauran uku. Ni zan baka sauran mutum uku za su zama shaidai. Kana ji? A juya ka dan busa riya karɓa masa. Kar ka canza halinka. A'a.
Karmakalla, ku fa kuka koya mana sanin Allah. Kun hana mu ƙarya, kun ce ƙarya haramun ce. Ni ban ce ma na gansu haka ba. Turmi da taɓarya ba.
Riga nan, riƙe. Riƙe. Riƙe nan. Riƙe. A'a, kai akwai tanadi da ne maka. Ina tabbatar maka duk wani san sai ka tsara masa. Zan maka arzikin da babu wani sa'i, babu wani gudu da gudun da ya da. Ni ina tabbatar maka sai dai daga kayan gidan kanka ba san da bi ba. Gona kuma ni zan baka gonar da za ka noma wannan sai ka sayar. Aka kwana biyu na fakaici idan mutane ɗauke a kan zan samu kamar da kai biyu sai a da ɗan yara yanka da za ka riƙa abin daidai sake kar ka sake canza magana kai ka gan su ilimi da taɓarya. Kana jin wannan zance? Kai kuma na ɗan wannan aiki. Duk yadda ka gani a cikin kai bari ma ni da kaina zan nema maka ɗan mata guda biyu isassu. Ka gani? Shike nan a ɗaura muku aure ka saka cikin naki. Yau.
Allah malam.
Ya ba tun yanzu.
Allah gan su.
Yawwa.
Na gan su ma.
Tunda ba gari dole ka gansa ai ba
Uku.
Allah shiga malam. Allah shiga malam, barka da fitowa.
To.
Allah shiga malam, shi su na kawo su.
Ne da nan ko?
Eh, su. Eh.
Allah ya gafarta malam. Kaka sunanka?
Alaramma, suna na Tanko.
Tanko. Kaka sunan malam?
Sunana Dauda.
Dauda. Ai babban suna ne. To. Kaka sunanka?
Sunana Ɗanladi.
Ɗanladi. Kai kai, a tashi a ku aje allon nan ku je ai maza aje ayo ciyawa. Eh, ai maza aje ayo ciyawa. Ina ji ko? Ina so in wa iyo kai mai nauyi, babban kawuna nake so. Eh. Amma yaya kake ganin za su iya aikin da za mu sa su?
Ai Allah ya gafarta malam, da za a musu ruwan kunamai da macizai, na tabbata ba za su buɗe baki su faɗi sirri ba. Za su iya.
Sai mu fara aiki kawai.
To shikenan.
Eh, za a haɗa su ne huɗu sai a fara aiki.
To shikenan. Yayi, yayi.
Shaidu sun ce kai kar ka sojan malam ɗan tala, shi kuma ƴar sojan malam Namadi. Kamar ba ka ake ba?
Ne malam, ni ne. Ni na haɗa su da marigayi malam ɗan tala. Shi kuma kasu wajen malam Namadi.
Malam kaji ko? Hakika ya zo gidana sau biyu. Amma da ka zo gidana A wane yanayi ka same mu? Ka faɗi tsakaninka da Allah.
Eh, da na zo gida na same ku ne kuna fitowa daga ɗaki.
Amma ka san me ya gudana a cikin ɗakin? Idan baka sani ba bari in gaya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mai gida ran gida. Amma na katakon. Na ƙarfen yana nan hanya.
To Allah ya dawo da shi lafiya. Ai ni ma sau nake dawo in gan shi.
Amin. Dama fura ce nace bari na kawo maka. Amma ban sani ba ko gayu suna shan fura.
Wai wai wai. Wa ya gaya miki ai ko a can Lagos kai Fulani suna kawo mana fura muna sha. Ke ba ma mu ba, su ma kansu mutanen kudu suna shan fura sosai.
Ɗauka fura sai ƙauye.
Ai ni barau barau ne kawai ban so.
Allah sarki.
Amma sai dai ba zan sha furan nan yanzu ba.
Saboda me?
Saboda akwai alkawari da muka yi da wani zan je ganin shi. Idan na dawo zan zo in sha kayana.
Matsala da ka zauna ka sha sai ka fita.
Ke bari ma ki gani in riga ki fita.
Shikenan. In ka dawo ka sha. Sai ka dawo.
Kuma yana tafiya inda
Sannu.
Ah, har ta iso?
Ai Ai wajen ka na zo.
Ranar da ka zo na biyu, shi ma a wane yanayi ka same mu? Ka faɗa a gaban kowa yana ci. Kar ka rufa min asiri. In ka rufa min asiri, Allah ba zai rufa maka asiri.
Shi ma na same ku ne ku biyu kuna fitowa daga ɗaki.
To bari in gaya ma nan kuma me ma ya faru a cikin ɗakin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bacci kake ta yi haka?
Wallahi na ɗan gingida ne kawai bacci ya sace ni.
Takalmin ka cire shi akai saboda gayu?
Ai takalmin ne wahalar sawa.
To kayanka ne dama na ga sun bushe ce bari na kawo maka.
Ai, ma na ji daɗi. Dan ban ma san cewa kin ɗebi kayan nan kin wanke ba.
Allah sarki.
Allah ya saka da.
Amin.
Kin ga ku zuwan ki ya min amfani domin da yanzu zan yi latti dan ina da alƙawari zan je wajen wani.
Allah sarki.
Ni ma zan fita kenan ma boy. Bacci ya ɗauke ni da ba dan kin zo ba da shi kenan.
To shi kenan.
Kai! Matsala!
Yanzu ku da kuka yi wannan shaida ta zir, tunda Allah ya taimake ku, yarinya nan bata mutu ba. Hukuncin ku za ku samu sassauci a cikinsa, kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta tanada. Duk mutumin da ya ƙirƙiri wata magana ya jefa wa wani mutum ba tare da ya aikata ba, to bulala 80 ce a kansa.
Wani alhamdulillah. Mu yanzu da za a ninka ma 80 80 sau 100, wallahi mu za mu ji daɗi. Saboda mun tabbatar da cewa da wannan laifin da muka je muka inda mu an bar hukunci a can. Sun da gidan samu Ubangiji. Kana wani abin kuka kake, wannan abin farin ciki ne.
Da farin ciki ne zuciyata.
Da mun gode wa.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wannan ai abin godiya ne.
Kai kuma ba kyau gaba a musulunci, amma ba ni ba kai har abada. Ban ki ba za mu haɗu a masallaci ko a wani guri, salamu alaikum na wuce na wuce na wuce. Amma kar ka sake zuwa gida.
Sai ni dan Allah dan annabi ka yafe.
Malam, ni ma ina da magana.
Yarinya yi bayani.
Malam, na san ba za ku manta bulala 100 da aka min a kan laifin zina ba. To ƙazafi aka min. Ban aikata ba. Shi wannan malamin ya san wanda ya min cikin. Malam Namadi ne. Ƙarya ne?
Saboda so nawa nake gaya miki wannan? Na kawo na yi na kawo miki mandan nan na ci ki sha. Ki sha mandan nan, sha mandan nan za ku rabu da abin nan. Sannan dan ke kuma kina neman ki tona asirin abin nan sannan ki sha. In ka aka kai ne mandar da nake turo kai ne ba ka kawo shi.
Ni ka mata ba ta shin magana.
Ne da ita. Ga muke ne? Nace ba ta sha, dan ba ta so ku rabu da shi. Munafuka? Ina tabbatar miki da cewa in abin nan ya gama fitowa, dole a kirawo ki gabanmu a zo a yi shari'a a yanke miki hukunci. Saboda haka abin da nake so ke ki gode Allah ma naki hukuncin bulala ce zan ki. To mu zan sa shi yaron da zai miki ya riƙa ɗan shafa miki an kaɗan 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 kaɗan, ba za a yi miki bulalar da za ta abin nan da za ta miki illa. Wannan shi ne kaɗai gatan da zan miki. Ki jira gaya miki. A juya ki ɗan buta niyya. Kar ki sake ki ambaci suna. Ki tashi kawai.
Ta za a yi a ce mace ta tashi ta ganta da ciki, malam?
Ya ina mutum ina gaya mutum abin da yadda za a yi miki kina musu da miki. To dan kundin ubanki ki je ki ce da ki ambaci suna na akwai ki ga yadda zan dake. Wallahi sai in jawo fasa in ce a yi ki hukunci kisa. Ki ki ga gaya miki.
Kwarai da gaske.
Haka ba ne. Haka ne. Ba ta labari na.
Wallahi.
Ban da daɗi ba. Wallahi ban da daɗi. Abin da na ga dama a garin nan nace a yi shi za a yi.
Sarki ma tsoron malam yake.
Ya ce idan na faɗa zai sa a kashe ni. Kuma ɗan da na haifa da ubansa ba wani ba ne ubansa, Malam Namadi ne ubansa.
Kai, haka aka yi. Shi kuma wannan malamin ku kama shi ku kai shi gidan waƙafi. Kafin shari'a ta fito irin hukuncin da za a yi masa daidai da abin da ya aikata. Ku kama shi. Kai shi gidan waƙafi. Zo ka tafi da su ɗaya bayan ɗaya. Saka musu a gidan waƙafi su riga su.
An gama, Allah ya. Maimuna, ki gaya musu abin da ya faru tun daga ranar 12 ga wata.
Muna sauraron ki bayani.
Subhanallahi. Malam, ka san me ke fita daga cikin bakinka?
Gaba ɗaya ba al'amarin nan bai wuce 'yan mintuna ba.
Mata aure ce ne. Ina son mijina, yana so na.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba.
Ba zan amince da kudurinka.
Me mana me za ki rasa in kin bani kanki?
Ka ci kanka, amma ban da ni.
Garin nan tashi mai mana sai an tsane ki. Duniya gaba ki sai ta tsane ki, sai na sa an tsine.
Allah ya fi ka. Shi zai kare ni daga dukkan wani sharrin shaidanu irin.
Za mu gani da ni da ke wake da cikakken iko a wannan garin namu.
Kauce ki bani wuri.
Mugu azzalimi.
Ga kinan muguwa mara tausayi.
Kwarai, ala gafarta, maganar da yarinyar take faɗa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Domin mun haɗu da Malam Namadi ran 13 ga wata daga hanyar gidan Modibo da ƙulu a goshinsa. Assalamu alaikum. Alkarma kalla.
Madalla, yawwa.
Ala gafarta. Akarma kalla, na ga goshin kaka kumbure.
Au, wannan wato wasu yara ne je suke ta hatsabibanci suna rikici.
Inna
To shine sai na je in raba su.
Hasbunallahu.
Garin raba su sai yaro da ya ɗauki dutse jikan ki. An tsama min shi a goshi.
Subhanallah. Ta amma wayannan yara ba su da tarbiyya.
Yaran ki. Ai yaran wannan zamani dole sai da waƙi.
Ba san darajar manya ba. Akar makalla. Allah ya shirye su mana. Allah ƙara lafiya.
To madalla.
Yawa sai an jima.
Allah ƙara lafiya kalau. Madalla.
Malam, ai za mu iya haƙo ta tunda tana da ranta ko?
To me kuke jira da ita? Bayan Allah ya sa bata mutu ba, ku ce kira ya ɗauko ta da Allah. Ku je ku je ku. Shari'a ta hukunta cewa duk inda Malam Namadi yake aje a kamo shi, ko yana cikin gidansa a kamo shi. Shari'a abin da ta yanke masa hukuncin jifa ne a kansa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya kai dan uwana. Kai har za ka buɗe baki ka ce min sadaukarwar da na yi maka ba ta gaske ba ce. Sharrin shaiɗan ne, ka yi haƙuri ka yafe min. Ba zan haƙura ba. Kar ka manta, tun muna yara ne, idan aka samu abu guda ɗaya wanda ba zai rabu biyu ba, kai nake barwa, na so ka tuna.
الله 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 الله.
Mata sai ne, Modibo kun dawo?
Baba, ga goruba in ci?
A'a, Modibo, wannan goruba guda ɗaya ce. Idan na bar maka shi kuma Allah sai ne ya zame da shi.
Baba, to ni na fara gani, ni za a ba.
To duk da kai ka fara ganin, amma ai guda ɗaya ce ai. Allah sai ne, ka yarda a bashi?
To baba, a raba.
Ai ba za ta rabu ba, Allah sai ne.
To baba, a bashi, ni na haƙura.
Me yasa ka ce ka bar masa?
Saboda ba za ta rabu biyu ba.
Kaga Modibo, inda za ka yi bar masa ba, kaga ya ci girma. Rike. Ci! Tunda ya bar maka, ya ci girman.
Kai haƙuri na ce. Alsani, mari na fa kai. Haka yanzu na rama, na haƙura. Wato ka rama kenan.
Duk ɗan kaifi ba ta wuce wa fitar ajali. Zafin nema tunda bai hana ka shiga hurumi ba. Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba. Komai ya yi farko zai ga ƙarshe fitar sanadi ba. Sarkin ƙarfi mulkin ka bai yi kamar a.